أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين إنه هو خير ناصر ومعين. صلى الله على محمد وعلى الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Masu bibiya ta a shafi na ko in ce kafa ta Facebook a shafin Sadiq Aliyu Musa ko kuma Ahlul Bait Daily. In kuma a Facebook ka kalla wannan bidiyon, ina maka sallama irin ta addinin Musulunci wacce ta ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To, 'yan uwa musulmi, da yake muna cikin watan Ramadan ne, to sai nake ganin lokaci ne da ya kamata, kamar da muka sani, lokaci ne da ake yin ibada saboda a samu lada da kuma kusanci zuwa ga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sai nake ganin ina son na ɗan sharing wani abu da ni da ku akan dangane da Kur'ani, wato yadda mutum zai ribaci wannan watan ta hanyar karatun Alkur'ani. Da farko dai ina son mutum musan tuna mana kan cewa muna cikin wani zamani ne da muke da alaƙa mai ƙarfi da waya da kuma kafafen zamani irin su Facebook, Instagram da sauran wurare ɗin. Za ka ga mutum ya fi yawan kashe lokacinsa a daidai wannan lokacin. Duk da dai yana son ya dinga ɗaukar Alkur'ani yana karatu, amma yana ɗan masa wahala saboda wannan yanayin da ya samu kansa. To idan ka bi bidiyo nan har ƙarshe, za mu gaya maka yadda za ka ribaci karatun Alkur'ani ba ma kawai a cikin watan Ramadan ba, har ma idan watan Ramadan ɗin ya wuce. Abu na biyu kuma shine, da farko muna son, na biyu kuma shine muna son ka mutum ya ji kan cewa lallai shi ba daidai yake da kowa ba, sa'annan kuma ba zai taɓa yin abin da wani zai iya yi ba. Amma dai zai iya yin abin da iya ƙarfinsa ne kuma iya abin da zai iya yi kenan, wanda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya fi son aikin da mutum zai dinga yi yana dawwama yana yi, ba wai yau kai mai yawa gobe kuma ba za ka yi ba. Shi yasa kada ka damu idan ka ɗibi duk abin da za ka ɗiba na karatun Alkur'ani, duk komai ƙanƙancinsa, idan ka samu sabati kana yi, to wannan zai zamanto mai amfani ne a gare ka, kuma shi Allah Subhanahu wa Ta'ala ya fi buƙata. To da farko dai in kana son ka yi karatun Kur'ani a kullum, dole ne ka zamanto ka san me za ka yi a washe gari. Idan ka tashi, ka san me za ka yi. A cikin abubuwan da za ka yi, dole ka saka akwai karatun Alkur'ani a ciki. Idan ka saka a cikin karatun Alkur'ani kuma, dole sai ka ba shi fifiko, wato priority. Ya zamanto duk rintsi sai ka yi shi kafin wannan a cikin wannan ayyukan da za ka yi yau ɗin. Ko ya zamanto a farkon ayyuka da za ka fara yi, ko kuma ya zamanto shine aiki na ƙarshe da za ka yi, ko kuma a cikin tsakiyar da za ka yi, ko kuma za ka dinga shi jifa jifa a cikin wannan rana ɗin. Wannan dai kai ne ka san lokacinka. Amma zan ba ku misalsalai wanda idan kuka yi amfani da shi za ku iya moran karatun Alkur'ani. Da farko, misali, idan ka tashi daga bacci, misali in har ka saba da ɗabi'ar kana tashiwa Facebook kake shiga ko WhatsApp ka duba, to sai ka kallafa wa kanka kan cewa kafin in shiga WhatsApp ko Facebook sai na yi Alkur'ani, na karanta ma tayassara daga abin da ya shafi Alkur'ani. To kada kuma a manta, kada ka ce za ka karanta fiye da yadda ka san ba za ka iya ɗaurewa ba. Idan har za ka iya karanta shafi ɗaya ne kullum, to sai ka karanta shafi ɗaya kafin ka hau Facebook. Idan za ka iya karanta shafi 10 ne, sai ka karanta shafi 10 kafin ka hau Facebook ko kafar sadarwa. Idan kuma sai ka izu uzu za ka dinga ɗauka ne, sai ka karanta adadinsa. Idan kuma ayoyi ne, sai ka dinga lissafa ayoyin da za ka dinga karanta. Kai ne ka san yadda za ka iya, abin da za ka iya dawwama kana yin sa. Abin so shine ka dawwama kana yin sa har ƙarshen watan Ramadan da kuma bayan watan Ramadan. Abu na biyu kuma shine za ka yi amfani da lokacin sallolin farilla guda biyar. Za ka yi amfani da sallar asuba, azahar, la'asar, magriba da isha. Ta yaya nake, me nake nufi? Za ka iya kafin fara sallah da kuma bayan fara sallah, bayan ka kammala sallah. Wato za ka iya misali idan ka zo ka alwala kana jiran liman, kafin liman ya zo sai ka ribaci wannan lokaci ɗin ka yi karatun Alkur'ani bisa abubuwan da ka ɗauka wa kanka. Shafi ɗaɗɗaya ne, shafi goma goma ne, 20 ne, ko ma nawa ne sai ka ɗauka. Haka ma in bayan sallah ne sai ka karanta abin da ka ɗauka wa kanka, ma'ana duk bayan sallan farilla kafin ka bar wajen za ka karanta wannan adadin abin da ka ɗauka wa kanka. Idan kuma mintuna ne, misali za ka ce duk bayan sallan farilla zan kwashi minti 5, minti 10, minti 15 ina yi. Bayan minti 15 nan in na gama zan yi addu'a na tashi. To wannan in ka bi wannan tsarin, wato duk bayan farilla zai zama to kana in minti 15 biyar ne, kaga kenan duk kowane rana ka ware wa Kur'ani mintuna nawa? Wajen awa 2 da kwata ka ware wa wannan Alkur'ani, kusan awa 1 da kwata, tun da minti 15 biyar ne. Awa 1 da minti 15 ka ware na karatun Alkur'ani. Kaga ba ai an ka ce kullum kana wannan, ai ba ƙaramin ci gaba ba ne.
To wani hanya kuma na gaba kuma za ka iya amfani da misali ka ce za ka wani ware wani lokaci ne, misali tsakar dare ko kuma da sassafe bayan ka gama sallolinka za ka ware wasu awanni ne da za ka dinga karatun Alkur'ani. Wannan shi ma yana da kyau wanda amma ana son ka samu ɗaurewa a kai kana yi. Ko kuma za ka iya misali idan kana za ka tafi wajen aiki a cikin mota kake, shi kenan a wayarka ka buɗe kana karatun Alkur'ani a cikin wayanka a cikin zuciyarka kafin ka isa. Yanzu kamar ni da zan taho wajen aikina yau ɗin nan, tsakanin gidana zuwa nan ɗin mintuna 15 ne. Na buɗe Alkur'ani a cikin mota a cikin wayata tunda akwai manhaja ina karatu kuma na ma kunna sautin ɗin ina saurara ta hanyar wannan Bluetooth da kuke gani. To ka cikin minti 15 na karanta Suratul Fatiha kuma na shiga Suratul Baqara har na zo menene aya ta wannan ɗin walan tarda ankal yahud walan nasara. To kaga kenan wajen aya 100 da wani abu cikin mintuna 15 in ka haɗa da wannan na karanta kafin na zo wajen aiki. To da za a ce zan dinga yin wannan kullum, to kaga ai ba ƙaramin sabati zan samu ba. Kuma za ka iya ci gaba daga inda ka tsaya tunda manhaja ne. To da wannan nake ganin kan cewa idan aka bi waɗannan dabarun, in sha Allahu za a samu sabati wajen karatun Alkur'ani kullum duk da kuma irin al'amura da suka dabaibaye mu na zamanin yau, wato social media da dai sauransu wanda suke sace mana lokaci ba gaira ba dalili. Da wannan nake cewa ina wa 'yan uwa musulmi barka da shigowa watan Ramadan kuma ina ma kowa fatan alheri. Allah ya sa mu sha ruwa lafiya, Allah ya karɓi ibadunmu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.